Mana kwana 3 ko 4. Wa'annan ranaku da dararansu duk masu muhimmanci ne, musamman ma a dararansu. Daruruwansu musamman daren 21 da 23 da daren 25 da 27 da daren 29. A wa'annan wurare ne ake sa ran a samu Lailatul Qadri. Saboda haka mun yi dace yau 26 kenan, idan mun kai dare to wannan dare zai zamo daren 27. Azumi 26 darensa shine daren 27. Saboda haka na dare ne wanda ake fatar samun Lailatul Qadri a cikinsa. Samman malamai da dama da sahabbai sun tafi akan cewa daren 27 ne daren Lailatul Qadri. Saboda haka yan uwa musulmi, magabata na ƙwarai tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ina, dukkaninsu suna mai da muhimmanci, suna baiwa wayannan kwanaki muhimmanci. Idan goma na ƙarshe ya sun zo, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan canza rayuwar shi, kamar yadda Nana Aisha ta ba da labari cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر، النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance a cikin watan Ramadan idan an kai goma da ƙarshe, ahyal laila, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya dare, wa aiqadha ahlahu, sannan kuma ya tadda iyalansa su ma su tashi su samu amfanin wannan dare. Sannan wa shadda mi'zar, wato ya ɗaura ɗamaransa ko zaninsa ko gyabtonsa. Ma'ana wannan kinaya ce ake yi, ana nufin yana ƙaurace ma iyali, yana naɗe tabarma, ba batun bacci ba ne ko batun kusantan iyali. A riwayan Imamun Nasa'i, Nana Aisha cewa ta yi: la a'lamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qara al-Qur'ana kullahu fi layla, ce ban san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sauke Qur'ani a dare guda ba. Wala qama al-laila hatta asbaha, haka nan kuma bai taɓa raya dare da ibada tun farkon dare har ƙarshensa ba, har waye gari ba. Hakanan kuma wala sama shahara kamilan ghaira Ramadan, sannan bai taɓa cika wata da azumi ba sai watan Ramadan. A nan abin da Nana Aisha take nufi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauke Qur'ani amma ba cikin dare guda ba, sannan kuma yana raya dare da ibada amma ba dukkanin dare ba. Nan da ta ce ahyal laila, ya raya, yana raya dare, to sai malamai suka ce mu'zamin layl, ma'ana mafi yawan dare. Domin idan ko rabin dare ka raya da ibada, ana cewa ka raya dare da ibada. Bantana a ce ka raya mahi yawa kamar kashi 2 cikin 3, sai a ce ka raya dare da ibada. Saboda haka sannan kuma tana ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika wani wata da azumi ba sai watan Ramadan. A taƙaice abin da muke son mu ce a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a goma na ƙarshe yakan keɓe su da ibada, yawan ibada da wasu abubuwa ma da baya yi a sauran kwanaki. Alal misali da kamar yin ittikafi. A darussan da suka gabata mun yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ittikafi Tun ya lizimci masallaci domin ibada, karatun Alkur'ani, sallah, zikiri, ya kaɗaita da Ubangijinsa, baya ruwansa da mutane, ya ci gaba da ibadansa har tsawon kwana 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. To saboda haka wannan ya zama mustahabbi ne ko kuma sunna ne ga musulmi idan sun samu lokaci su yi ittikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu koma ga magana Aisha da take cewa ahyal laila, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya dare da ibada daruruwan nan guda 10 na ƙarshen watan Ramadan. Wato raya dare da ibada abu ne mai muhimmanci kuma na tattare da lada mai ɗimbin yawa, musamman ma a daruruwan da ake fatar samun Lailatul Qadri a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya raya daren Lailatul Qadri yana mai imani da Allah, yana mai neman lada ga Allah maɗaukin sarki, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ga dama ta samu, musamman yau 26, a daren yau ana fatan samun Lailatul Qadri. Wannan dare yana farawa ne daga faɗuwar rana har zuwa bullowar alfijir. ‘Yan uwa musulmi, kada mu yi ƙasa a gwiwa. Iyayenmu mata da suke zaune a gidaje, kuma ku mai da hankali kamar yadda muka ba ku shawarwari a darussan da suka gabata. Kuna cikin gidajenku kuna yawaita karatun Alkur'ani. In ma ayyuka kuke yi a cikin kicin, to ku shagalta kuna aiki kuna karatun Alkur'ani ko kina tasbihi ko kina tahlili. Wato ki tara lada guda biyu cikin lokaci guda, ga ladan aikin nan da kike yi, ga ladar ambaton Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi maza da mata, mu yi ƙoƙarin raya wa'annan sauran kwanakin da suka rage mana. Tana yiwa a farkon azumi ko a tsakiyarsa mun yi sakaci, abubuwan da ya kamata mu yi ba mu yi su ba. To muna da dama, ga dama ta samu sauran kwanakin nan da suka rage, tunda Allah maɗaukin sarki ya raya mu muna cikin ƙoshin lafiya, to mu yi ƙoƙari mu yi amfani da sauran kwanakin nan wajen yawaita ibada. Ibadan nan kamar yadda muka ambata, yawan karatun Alkur'ani. Kada mu mance muna ƙara tunatar da juna karatun Alkur'ani. Idan kika karanta ko ka karanta harafi ɗaya, za a baka lada 10 ko za a baki lada 10. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ni ba zan ce alif da lam da mim harafi guda bane, a'a, alif harafi ne mai zaman kansa, lamun shi ma harafi ne mai zaman kansa, mimun shi ma harafi ne. Kaga idan ka ce alif lam mim, kaga ka karanta haruffa uku, kowane harafi yana ɗauke da lada 10. Alal misali idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga ka karanta kusan haruffa 17 ko 18, kowane harafi guda lada 10. Kaga za ka samu lada 180 kenan a cikin ƙila daƙiƙa nawa, cikin sakan ƙila 3 ko 4. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan shimfiɗa ce game da ayyukan da ya kamata a yi a cikin kwanaki Guda 10. Kada mu mance, ina ƙara tunatar da mu yau 26 ga watan Ramadan. Saboda haka a daren yau ana sa ran wato a samu Lailatul Qadri a cikinsa. Saboda haka kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi ƙoƙari baccinmu ya kasance ɗan kaɗan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Nana Aisha ta ba da labari cewa yana raya dare da ibada, ma'ana mafi yawan dare, ma'ana baccin da yake ɗan ƙalilan ne, ya tashi ya yi ibada, nafiloli, karatun Alkur'ani. Saboda haka yan uwa musulmi, muna ƙara tunatar da mu game da wannan ibada da ke gabanmu, mu yi ƙoƙari bayan sallah da azumi da nafiloli yawaita sadaka da kyauta da alheri, sada zumunta da sauransu. To saboda lokaci za mu dasa aya a nan, sai a tare mu a darasi na gaba, za mu ɗora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.